Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mace za ta iya yi wa mijinta kwalliya da ƙananan kaya?
Idan mijinta mai sha'awar hakan ne, kuma lokacin da za a yi masa kwalliyan daga shi sai ita, ba wai mutane za su shigo su gansu ba.
An bani kuɗin jirgin sama domin na je wani aiki a Legas, sai na tafi a mota. Ya halatta in yi amfani da rarar kuɗin da na samu? Mutumin da aka tabbatar matsafi ne, ya halatta ‘ya'yansa su gaji dukiyarsa? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allahu za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar kullum, yau ma malam zai fara da yi mana bayani ne a game da alamomin tashin alkiyama, kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam. A yau za mu ji bayani akan alama ta 87, za a dinga canza halittar mutane. Alama ta 88 kuma za a dinga kisfe wasu a cikin ƙasa. Sai kuma alama ta 89, za a dinga jifan waɗansu da duwatsun azaba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Waɗannan alamomi na 87, 88, 89 sun zo ne a cikin hadisin Imran bin Hussein wanda al'imamu Tirmidhi ya rawaito su, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da wasu malamai suka inganta shi a cikin Sahihul Jami'us Sagir mai lamba ta 4273. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin wannan al'umma za a dinga shafe halittar wasu, za a dinga kifar da wasu a cikin ƙasa tana haɗiye su, kuma za a dinga jifan wasu da duwar watsin azaba. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, yaushe hakan zai faru? Sai ya ce, iza zaharatil qiyan wal ma'azif. Idan aka samu ‘yan mata suna tiƙar rawa suna fitsara, kuma ana kaɗa molo da sauran abubuwan da ake kaɗawa na kaɗe-kaɗe da raye-raye kamar jita da makamantansu. To, duk wanda ya kalli wannan abubuwa guda biyu da manzon Allah ya faɗa, bayyana kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma amfani da kayan kaɗe-kaɗen da raye-raye masu jan hankali, to zai ga waɗannan abubuwan kusan sun shiga lungu da saƙo a cikin al'ummarmu.
Haka.
Tun ana yin iya wanda shari'a ta halatta na aure da na sallah, yanzu abin ya zama a koda yaushe a cikin kaɗe-kaɗe ake da raye-raye da maza da mata. Kuma dama duk inda kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe suka yi yawa, to dole abu biyu zai bayyana. Mata za su bayyana, kayan maye za su bayyana. Ba ka iya raba waɗannan ukun da juna. Kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe a gefe ɗaya, to kuma su za su jawo mata su jawo kayan maye. Saboda haka idan ba a yi ɗau mataki ba, za a wayi gari mafi abin da muka fi jin daɗinsa shine kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, kuma a wajen kaɗe-kaɗen da raye-rayen da waƙe-waƙen mata za su zo su cika, daga nan kuma za a fara rabon kayan maye, saboda haka sai kaga abubuwa suna ta lalacewa. Wannan ko abin ya bayyana yanzu, in ka buɗe rediyo, ka buɗe talabijin, ka buɗe WhatsApp da sauran gurare, za ka ga abubuwan da aka fi turawa, waɗanda aka fi ɗaukaka darajarsu, za ka ga mawaƙa ne da masu kaɗe-kaɗe da raye-raye. Za ka ga ana lissafa waɗanda suka fi kowa kuɗi in ka ɗauki 'yan kasuwa, to za ka ga cewa sun fi na biyu su ne 'yan ƙwallo da mawaƙa. Su ne ake dangana musu samun kuɗi mafi yawa a duniya kamar yadda ake ta tabbatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan ne domin mu ci gaba da yin umarni da a yi kyakkyawan aiki, mu kuma faɗakar da mutane akan su daina mummunan aiki, sannan mu tsoratar da su azaban Allah da fushi da yake yi idan abubuwa suka yi muni, ba a neman istighfari, ba a tuba, ba a gyarawa, to idan Allah ya aiko da bala'i kowa sai abin ya shafe shi. A cikin gidanka, a cikin kasuwarka, ko ina sai bala'i ya shafi kowa. To da haka muna fata Allah ya shiryar da mu, ya tsare mu, ya kare mu.
Amin ya Allah. Yanzu kuma za mu fara amsa tambayoyi. Inda za mu fara da tambayar wani mai sauraron wannan shirin daga Bichi a jihar Kano. Ya ce, akramakallah, menene hukuncin wanda ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu? Ya ce kuma ya dawo da ita, amma iyayenta suka ƙi dawo da ita, maimakon haka ma suka aurar da ita ga wani.
To shi saki da kome haƙƙin miji ne, miji shi yake da haƙƙi ya saki matarsa, Kuma shi yake da haƙƙi ya dawo da ita. A wajen dawowan nan ba sai ta yarda ba, ba sai waliyinta ya yarda ba. Da zaran mijin da ya saki matarsa kafin ta gama idda, mai jini ce kafin ta yi jini 3, mai watanni ce kafin ta yi wata 3, mai ciki ce kafin ta haihu, sai ce na mai da matata. To wannan cewan ya mai da ita ɗin dole ta dakata da yin wannan idda domin ta koma mata aure. Kuma duk wanda ya aurar da matar da mijinta ya ce ya mai da ita, idan aka ɗaura mata aure akan haka, ko waliyinta ko wani nata, to an ɗaura aure akan aure. Wato an ɗaura auren mace akan wani auren. Saboda haka kaga a nan an haifar da mummunar ɓarna, ko mata wani zai zama tana gidan wani tana ta haihuwa. Da haka duk wanda ya san an yi wannan a gidansu ko a garinsu ko a unguwarsu ko a yankinsu, wani mutum ya saki mata, ya zo ya tabbatar ya mai da ita, ya kafa shaidu, aka tabbatar da kome, kuma wani ya je wai shi wali ko shi ɗan uwanta ya zo ya kafe akan ba za ta koma ba, sai dai in ba ta son ta koma ɗin, to sai a shiga kuma babin kul'i.
A je kotu kenan?
Yawwa, ai kul'i shine cewa mijinta ne yanzu, matarsa ce ita, amma ba ta son sa. Idan aka zauna da iyaye aka kasa warware matsala, sai a tafi kotu ko a tafi hukumar Hisba domin a je a yi kul'i. Kawo wani abu a bashi wanda shi kuma sai ya sake ta. To nan ne ba shi da iko kuma ya ce ya mai da ita. Domin a hali biyu in ka saki mace ba ka da ikon kome, shi ne matar da ka aure ta ba ta tare ba ka ce ka sake ta. To a nan ba magana idda, ba magana kome, sai dai in kana son ta a sake sabon ɗaurin aure. Haka matar da ta fanshi kanta ta hanyar hul'i, ita ma ba ka da iko ka ce ka yi mata kome, sai dai in tana son ka kun daidaita a sake sabon ɗaurin aure. Saboda haka a kiyaye wannan, domin da yawa ana samun matsala, mutum ya ce ya mai da matarsa, wani daga cikin dangi ko ita ta ce ba za ta koma ba, kuma a je a yi mata aure, alhalin ita mata aure ce kuma gashi an aurar da ita. Wanda a shekarar da ta gabata mun taɓa samun irin wannan, mutum ya saki matarsa saki ɗaya, ta je gida, daga baya ya huce, ya yi mata waya ya ce mata ya mai da ita, ya tura waliyinsa ya je ya samu waliyinta ya ce ya mai da ita, kaga ya gaya mata ya gaya waliyinta, shi waliyinsa ya ce ba za ta koma ba. Aka yi ta kai ruwa rana har ta gama idda, tunda su ba su ɗauki wannan a matsayin kome ba, suka yi mata aure, sai bayan ta samu ciki a gidan wancan mijin, sannan ya tambayi malamai suka tabbatar masa cewa kome baya neman yardan wacce aka saka ko waliyinta, don haka matarsa ce. Aka kirawo mijin tsoho da mijin sabo da waliyinta da waliyinsa, aka tambaye ta tsakaninki da Allah mijinki ya ce ya mai da ke? Ta ce tabbas ya gaya min ni da shi ya mai da ni kafin na gama idda, amma na ce ba zan koma ba. Aka tambayi waliyinta tsakaninka da Allah ya gaya maka ya mai da ita? Ce eh, ya gaya min ya mai da ita, amma muka ƙi yarda. To lokacin da ya ce muku ya mai da ita ɗin nan, yardarku ba za ta hana koman ba. So da haka yanzu kun ɗaura mata aure da aure, kuma gashi har ta yi ciki a gidan wani, alhalin matar wannan mijin ne na farko. Kun ga wannan abubuwa duka sai an kula da su.
Na'am. Akramakallah, mace za ta iya yi wa mijinta kwalliya da ƙananan kaya?
Idan mijinta yana sha'awar a yi masa kwalliya da ƙananan kaya, mai sha'awar hakan ne, kuma lokacin da za a yi masa kwalliyan da ƙananan kayan daga shi sai ita, ba wai mutane za su shigo su gansu ba, to kaga wannan ai dama so ake mace ta yi duk abin da bai saɓa wa shari'a ba wajen faranta wa mijinta da wajen kyautata masa da wajen sa shi cikin annashuwa da jin daɗi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ya halatta ta yi.
Na'am. Wannan ya ce shi ɗalibin Alƙur'ani ne, ya kai izu 20 a tilawa, amma kuma sha'awa tana yawan damunsa. Ya ce kuma yana tsoron kada ya tsaya yin aure haddar tasa ta zube, to yaya zai yi kenan?
Ya haɗa biyun, tunda yana da sha'awa kuma yana son karatun Ƙur'ani, ya haɗa biyun.
Ya zama yana karatun Ƙur'anin, ya samu ya auren. Saboda haka wannan zai haɗu idan mutum yana da himma. Ai ba cewa aka yi wanda ya aure ba zai haddace Ƙur'ani ba. Wasu ma ba su haddace Ƙur'anin ba sai da suka yi auren. Auren ya kawo musu nutsuwa. Shi abin da hadda Ƙur'ani take buƙata, nutsuwa da kwaɗayin karatun da sanin falalarsa da naci da mai da hankali da ƙwazo da kuma sa abu a rai. So wannan kuma ko kana da aure ko baka da aure za a iya samun ka da wannan sifa ɗin. Kuma za ka iya samun wani bashi da auren, amma ya ɗauki tunaninnika da lissafe-lissafe ya ɗora ma kansa waɗanda suka hana shi yin rayuwa yadda ya kamata.
Na'am. Wannan ya ce akwai wata ƙanwarsu marainiya, saurayin da ta dage tana so ba su gamsu da tarbiyyarsa ba. Ya ce idan ta shiga wani hali saboda sun dage wajen raba ta da shi, zai iya zama cutar da maraya kenan?
To ai sai a duba a ga menene halin nasa wanda ba a gamsu da shi ba. Mai yiwa rashin gamsuwar taku ba wani abu ne na shari'a ba. Ita shari'a akwai abin da ta ce a duba, iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu. Abin da ya kamata iyaye su mai da hankali bincike akan addinin mutum. Ya ma yi imani da addinin, sannan yana yin addinin, in yana yin addinin akan wace fahimta yake yin sa. Sannan meye halayensa da ɗabi'o'insa, sannan yana da sana'a da aikin yi, sannan a tambaya a bincika meye lafiyarsa, ba shi da wani ciwo da zai iya sa mata ta hanyar aure ko wata larura ko wata jinya, sannan kuma a bincika danginsa da asalinsa. Idan aka samu waɗannan a ba shi aure, in aka samu wasu babu wasu, to sai a duba wanda suka fi muhimmanci. Wanda suka fi muhimmanci dai shine riƙo da addini da kuma sana'a. Ragowan abubuwan sai a wa mace bayani cewa to gashi yana da tawaya a ɓangare kaza, tunda da wuya ka samu wanda zai cika komai 100%. Amma ana hukunci ne da abin da ya fi rinjaye. In abu mai kyau ne ya zama shi ya fi rinjaye, in mummuna ne a yi hukunci da abin da ya fi rinjaye. Saboda haka da wuya ka samu mutum 100%, kai ma ɗin baka cika 100% ba, balle ka ɗora wani sai ya cika 100%. Saboda haka a san halinsa da ɗabi'arsa, kuma ku fito da abin da kuke cewa ɗin, don wani saka ja ce maka, ai mun ƙi mu aurawa wannan mutumin ‘'yanmu saboda yana yin wani mummunan abu. Sai ka ce ya faɗa, in ya faɗa sai ka ga ba wani mummunan abu ne, shi ya kangama abin. Kawai don kai ya ba shi yarinyar ya kangama abin. Saboda haka ko dai a sake rubuto mana abin da yake yi ɗin mu ga in wannan abin yana cikin abin da zai sa hana shi aure. In ko baya ciki sai a yi mata bayani, ke to mutumin nan mun bincika mun ga yana da fushi ko yana da ƙazanta ko yana da kaza, mun san kuma wannan in kin yadda ki aure shi a haka, kar ki zo ki mana kuka daga baya. Amma sai aka ga bashi da addini, kaga wannan ai ba za a goyi bayan ta ba, domin tushe ne muhimmi addinin mutum. Ko kuma ga bayi da sana'a, kaga ba za a yadda, sai a ce to ke bai cika sharaɗi ki nemo wani, ko kuma shi a zo a zauna da shi, in abin da zai gyaru ne a taimaka masa shi ma ya gyaru, domin tunda tana son sa ita za ta iya jure wani abin da ku ba za ku jure masa ba.
Har yanzu dai akan batun aure akramukallah. Wannan ta ce mijinta idan ya dawo daga wajen wadda yake nema zai aura, ita kuma sai ta biyo shi a waya su yi ta hira su hana ta sakewa. Ta ce ta ce masa ya daina tunda ta ba shi damarsa, amma ya ƙi ya daina. Ta ce idan ta ce ya sake ta babu laifi?
Wannan abin da yake yi ba kyautawa ba ne, tunda ka gaya wa matarka za ka yi aure, ta amince ka je ka yi aurenka, kuma ka je kun yi zance da waccan matar da kake so za ka aura, kuma ka dawo gida, wannan yanzu lokacinta ne, kuma duk da haka ka ɗauko waya ka shiga hira da wata mata a ɗakin wata, tsakaninka da Allah wannan abin da kai ka kyauta mata, ka yi wannan abin don ka sa mata farin ciki, ka yi wannan abin don ka sa mata nutsuwa, ka yi wannan abin don ka sa mata jin daɗi, tana kallon mijinta a cikin ɗakinta a ranarta a gurinta, kuma ya ɗauko waya yana magana da wata, suna dariya suna murmushi, ita tana zaune. Wannan ai ba daidai ba ne, ba za mu so a yi wa ‘ya'yanmu haka in mun aurar da su ba. To ya kamata mu ma da muka auri ‘ya'yan wasu kada mu yi musu irin wannan. Me yin wannan ko ma waye ya kamata ya ji tsoron Allah ya daina.
Zahraddin Magaji Zarewa ya ce an ba shi kuɗin jirgin sama da na masauki wato hotel domin ya je wani aiki da ma'aikatarsa ta tura shi a Legas.
Maimakon ya shiga jirgin sai kuma ya tafi a mota. Ya ce ya halatta ya yi amfani da rarar kuɗin da ya samu ta hanyar shiga motar?
To idan an baka wannan kuɗi ne da nufin cewa ka je a jirgin, domin zuwa a jirgin zai sa ka je da wuri. In ka je da wuri kuma ka samu taron cikakke ba tare da an samu matsalar makara ko kuma matsalar abin da kake ɗauke da shi na takaddu da saƙonni an samu matsala da su ba. Sai ya zama ka je ka hau mota, wanda hawa motanka ya sa ka yi makara, baka isa gurin da ake so ka isa da wuri ba. To kaga a nan baka kyauta ba. Idan kuwa dama aka baka ko zaɓi aka baka, ga kuɗin jirgi, amma in kaga zaka tafi a mota ka riƙe canjin, kaga wannan kanka kaiwa. Ma'ana an sauƙaƙa maka ne, kai kuma ka wahalar da kanka. Saboda haka in ka yi wannan, kaga a nan wato ba laifi kai ba, domin sauƙi aka yi maka, kai kuma ka zaɓi ka sha wahala don ka riƙe canjin. To saɓanin kuma a ce maka za a tura ka wani guri, amma ka zaɓi a me za ka tafi, a mota za ka tafi ko a jirgi. Sai ka zaɓi tafiya, ka cike cewa a jirgi za ka tafi, kuma sai ka zo ka canza ka tafi a mota, to kaga wannan ka saɓa yarjejeniyar da aka yi da kai. So ya kamata dai mutum ya dinga, in aka darajta ka, har wani ya ga kana da daraja, to ya kamata ka karɓi darajar. Da yawa ina mamakin mutumin da za a kama masa hotel babba don a darajta shi a kimanta shi, wai sai ya je ya kama ƙarami wai ya riƙe canjin. Kaga wannan ya nuna shi ba wani ne fa ya maka wannan darajar. Ko mutumin da za a bashi riga mai kyau, wai sai shi wanda ya bashin ya bashi mai kyau ne don ya kimanta shi, sai je siyar ya sai wacce bata kai wannan ba. Kaga kullum ana daga darajar ka, kai kuma kana sauke darajar ka da kanka.
Amma kila wani lokacin a karamar kalla mutum zai kalli halin da yake ciki, yana da buƙatar kuɗaɗe haka, in ya samu wannan raguwar zai toshe wata kafar.
To, ni dai ina ga wannan ra'ayi ne, ba wai dole sai mutum ya yi hakan ba. Amma ni ina ga duk sanda Allah ya darajta mutum, kai ya dawo da kansa ƙasa. Idan kai ne za ka siya da kanka, sai ka siyi daidai ƙarfinka. Dama ba wanda zai zarge ka tunda ƙarfi ƙarfi ne. Amma idan wani ya kimanta ka yi maka abu na bajinta, to ni ina ga a fahimta ta bai kamata ka sauko da kanka ƙasa. Mai yiwa Allah ne yake so ya kai ka nan. Wataƙila ganin ka da wannan ma kuma sai ka ga an ci gaba da yi maka abin da yake mai daraja irin ta wannan gurin.
Gaskiya ne.
Amma in kullum kana sauko da kanka, kana sauko, kamar kana cewa kai fa baka kai, shi kuma Allah in ya ga dama ba inda ba zai kai ka ba, kuma ba inda ba zai sauko da kai ba in ya ga dama.
Gaskiya ne.
Kamar yadda in ya sauko da kai kuma bai kamata ka ce dole sai ka hau abin da ya fi ƙarfinka ba. Haka wajen siyan abu bai kamata ka siyi wanda baka kai ka siya ba. Amma wani ya ganka da daraja ya baka abu mai daraja, to ni na ga ba daidai ba ne ka je ka siyar ka sai mara daraja. Amma in kai hakan ba fa laifi kai ba, kawai shawara ce.
Masha Allah. Akramakallah, mutumin da aka tabbatar matsafi ne, ya halatta ‘ya'yansa su gaji dukiyarsa?
Shi gado ai ba a tsayawa a tantance cewa sai an ware dukiyarsa ta halal da dukiyarsa ta haram kafin a raba gado. Abin da kawai ake a gado a tantance wasiya da bashi, su Allah ya faɗa min ba da wasiyatin yusa biha audainin. Amma Allah bai ce a tsaya a ware wace dukiya ce ta shigo ta halal, wace ta shigo ta haram. Ai da haram da halal ɗin akan wanda ya tara dukiyar zai tsaya. Ku da kuka ci gado, gado yana cikin dukiyar halal. Idan ka ci gadon mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗan uwanka, ko ta wace hanya ya samu kuɗin, in dai kai an baka kuɗin ne da sunan, dan da zarar ya mutu kuɗin sunansu ya canza ya koma na gado. Saboda haka wanda duk ya ci dukiyar gado ya ci halal, shi da ya tara ta ba ta halal ba, shi ne zai ɗauki alhaki, kuma shi za a rubuta alhakin ƙin bin yadda shari'a ta tsara wajen neman kuɗi.
Daga Firdausi Sheka a Kano, ta ce don Allah malam ka yi wa mahaifiyar mijinta nasiha. Kwana 10 da ɗaura musu aure ana gobe za ta tare, ta sa shi ya sake ta, kuma suna son junansu. Ta ce menene amfanin raba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To mahaifiya tana da daraja, tana da girma, tana da ƙima a musulunci, amma akwai mahaifan da suke shiga abin da bai shafe su ba. Ta zo ta takura wa ‘yarta da take aure ko ɗanta da yake aure, ta dinga musu katsalandan tsakanin ‘yarta da mai aurenta ko tsakanin ɗanta da wacce yake aure. Iyayen da suke sa kansu a cikin irin wannan, tun ana ganin darajarsu ana haƙuri da su, Har za su kai, domin raba tsakanin masoya ko haɗa tsakanin wanda ba sa son juna ya fi komai rigima a duniya. Mutum yana son mace, tana son sa, sun shaƙu, ka ce sai ka yi ruwa ka yi tsakin raba su, to ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Haka nan kuma mutum baya son mace ba ta son sa, ko ita ba ta son sa shi yana son ta, ka ce lalle sai ka haɗa su, ka yi amfani da ƙarfi ka haɗa su, to gaskiya ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Saboda haka bai kamata uwa ta zo ta ce ɗanta, sai dai in wata illa ta hango, domin akwai iyaye wataran suna yin bincike, su hango wata illar da kai ba sai an gaya ma ba, ko ta hango wata illar da za ka cutu ko ita za ta cutu ko zuriyar ku za su cutu. To kaga wannan uwa tana da haƙƙi ta tsaya ta yi abin da kamar an binne maka wani abin da baka sani ba. Yanzu kamar wani ya je yana son wata yarinya, ashe yarinyar sau uku tana yin cikin shegi. Ɗaya daga ciki an zubar, biyu ta haife su an kai su ƙauye an ɓoye, ba a gaya wa shi yaron ba. Mahaifiyar garin bincikensu na mata ta gano da wannan, kuma ba ta son ta faɗa masa dalili, kawai sai ta dage ta kafe cewa ita ba ta son wannan yarinya. Shi kuma yayi ta gaya masa dalili, domin in ya faɗa ta faɗa, zuwa za kuma a ta rigima, a ta kawo wasu abubuwa daban.
Haka.
Saboda haka ita kawai sai ta kafe akan bata yadda ba. To akwai iyayen da illa za su gano sai su kafe akan cewa ba za a yi ba, kuma su ƙi faɗa illar, sai kuma a ta ganin laifinsu. To akwai kuma waɗanda kawai son zuciya ne, ga ta uwa ce amma kuma hukuncin da take cewa sai ɗanta ya saki wannan ba wani dalili gare ta na shari'a ba, ba wani abu ta dogara da shi na gaskiya ba. Kawai dai dan tana uwa kawai sai ki sa ɗanki ya saki. Yanzu ke in taki ce kika aurar da ita, wata uwar da ta auri ɗanta ya auri ‘yarki, ta ce ai miki wannan wulaƙancin, an ɗaura aure, an tara dangi, an taya murna, an yi farin ciki, an sa mace a lalle, kuma a zo a taru a ce ta koma bazawara.
Da ɗanta.
Kun ga abin da za a yi, sai wanda ma zai zo ya aure ta a gaba zai ta zargin ko wani mummunan abu aka gani tare da ita ya sa aka gudu.
Haka.
Kaga wannan abin tsoro ne, shi yasa ya kamata mata su ji tsoron Allah su dinga yin hukunci na gaskiya da su kansu iyaye mata ɗin.
Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, amin summa amin. Masu sauraron mu, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da gane da kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai kuma lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da shi kuma yake ɗaukar nauyin kawo muku, Allah ya saka masa da alkhairi. Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.